Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shine makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya, ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha za na ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta za na kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli gatiri in wani kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Darasi, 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 darasi.
Na fawa ɗaya ina kiran wayarki tana samun busy. Ashe kina tare da wannan yaran. Kai sau nawa zan gaya maka cewa ka ƙara zuwa gurinta? Ok, kai mai kunnen ƙashi, kai gashi ba kai ba isa a gaya ma magana ba ko? To bari maka last warning. Daga yau in ka ga Mufida, ka gudu. Tamkar yadda kare in ya ga kura yake gudu, ka ji ko?
Idan kuma na kifa?
Idan ka kuma kaki?
Yes.
In kuma ka kifa? Za ka dandana kudarka.
Faruk, ba na son tashin hankali. Ka bar cikin gidan nan. Na ce ba na son ka, ko soyayya dole ne?
Soyayya ta a gare ki dole ce. Dole ce. Kamar yadda mutuwa ta zama dukkan wani bil'adama.
Saboda haka baki kusa ku guje wa soyayya ta ba.
Kai malam, ji, ina so ka sani, ita soyayyan gaskiya ba a samunta ta hanyar barazana ko kuma wani buɗe ido da ka zo kana yi a nan. Soyayyan gaskiya ana samunta ne ta bi da lalama da kuma maganganu masu daɗi. Saboda haka mind the way you talk.
Mufida, duk duniya babu wani wanda zai so ki face ni. Kuma haka zalika babu wani wanda zaki so ko wani saurayi da ya fi ni sai dai a bayana. Kin ji ko? Don haka ki jefar da ƙwallon mangwaro. Ki huta da guda.
To ai baka da matsuguni a cikin zuciyana. Ko soyayya dole ne?
Ta malam, kaji baka yi kasuwa ba, don haka ka haƙura.
Idan har na canza maka kamanni, za gane cewa ban yi kasuwa ba.
Kamar ya ka sauya min kamanni?
To bari in nuna maka cikin mahaukaci ne. Ka tanka min ka isa na ce. Ka tanka tumurmusa kanka ka fara da Allah. Suna tumurmusa fuskar ka akan dutsen nan ka kare min shirme wallahi. Ah! Mufida. Ni kika mana akan wani dan iskan yaran?
Wai me yake faruwa ne haka? Me ya faru?
Sannu. Allah ya sauwaƙe. Mun gama maka aikin ciwon da ka ja kanka. Mun duba mun gani bai shafi komai da yake cikin kanka ba.
Ina matata take?
Tana ward 1.
Mu je ki kai ni inda ward 1 ɗin yake.
No, da ka ɗan bari sai zuwa anjima saboda jikin naka ya yi tsami yanzu. Sa kaɗan da ka dawo sannu.
Ki daina kuka. Ɗan duka na aka yi kaɗan aka yi, kuma bai shiga ciki ba. Ba ciwo ba ne babba.
Mijina, da Allah ka yi haƙuri.
Haƙuri? Na me kuma? Me ya faru?
Likita ya ce cikin ya zube.
Amma ka tabbata ka gidan su Bili? Don ba ni so ka ɓata min lokaci. Idan ka ɓata min lokaci harbe ka zan yi. Don ban ga amfanin sararin da nake biyan ka ba.
Wallahi ni ranka shi daɗe, ko yaushe muna tarayyar nan ba yau muke tare ba.
Kuma entertainment ɗin nan kana samu, amma kowace ka tashi magana ka ɗauko magana za ka kashe ko. Na gani na samu duk wani information da ya kamata in samu a kanta, inda take, wurin kwanciyanta da komai. Kuma yanzu haka tafiyan nan da muke yi da kai, ranka shi daɗe, wurin zan kai ka.
To amma ya aka yi ka samu gidan?
Ai it's a long story, amma dai bari in gaya maka. To, sannu fa, ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
A fito lafiya.
Okay, thank you. Bayar Allah, sannu da aiki. Ya yi sannu sannu. Wato ni sunana Morris, kuma akwai wata sista ta ce da take yawan zuwa nan tana yin shopping. Wata fara hakan nan zaki ganta, bata da tsayi sosai. Sunanta Billy, na san zaki gane ta ma.
Ta ya zan gane mutum daga faɗa min sunan shi? Bayan akalla muna samun mutanen da suke zuwa nan sama da 300 suna zuwa supermarket ɗin nan suna siyayya. Gaskiya ni ba zan gane wata Bili ba.
Eh, ba damuwa, ina ga kaman kina buƙatan description ne. Idan na nuna miki hotonta za ki iya gane ta. To a yawan zuwa nan kin ganta.
Malam, ni fa ba aiki na kallon mutane ba ne a nan gurin. Idan ba siyayya ka zo yi ba, kawai ka fita.
To. Mata mutanenmu, ai na gane inda matsalan yake yanzu. Ai na san za a rina. To amma watakila waɗannan za su ɗan canza tunaninki. Ɗan wanke miki ido.
Mu ga hoton.
Na san za ki tambaya ai.
Gaskiya ban gane ta ba.
A ki kalla dai sosai.
Ban gane ta ba. Amma zan haɗa ka da ɗan leƙen asirin mu, security Musa. Shi ya san duk wasu kwastomomi da ke shigowa cikin nan gurin. Amma shi ma idan ka je ka ɗan
A'a, ai tun da na fahimci namu ne, baki da problem. Ina yake?
Gashi can a waje.
Shi ne can da farin rigan? To ba damuwa, bari zan je na same shi. Kuma ke ɗin ma da yi wannan dawo fa.
Eh, amma dai ya kamata ka ɗan mai hannu ƙasa saboda
Wannan ba matsala, ai tunda na fahimci ke ɗin zan dawo. Chairman, ya ne? Ya hidimomin?
An fito.
Lafiya lau wallahi.
Sannu sannu.
Sannu sannu.
Yawa. Sannu.
Wato daga ciki nake. Sai kashiya take ce min duk abin da nake buƙata in zo in same ka. Kana da kaifin basira.
Haka ne ai.
Ko ba abin da yake wuce kan idonka a nan.
Tabbas a nan ɗina yake.
Yawwa. Akwai wata ne da nake shigiya, 'yar uwata, amma kamun mu tsunduma cikin zancen, yana da kyau in ɗan bubbuɗe kunnuwanka kamun nan. To riƙe wannan, riƙe, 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 yawa.
Ah, masha Allah, masha Allah.
Yawa. Wato
Mece ce buƙatar ka?
Eh, wata 'yar uwata ce muke shigiyanta, ban san ko ka gane ta ba.
Tabbas na san fuskar nan. Na san fuskar nan. Amma ta shige mun duhu.
A'a, na san inda matsalar take. Ai idanunmu yanzu ba a rasa yana.
Wallahi tallahi.
Eh, amma akwai maganin ai. Dan sake dafi wannan.
Ah, sosai, sosai.
Eh, yawwa, To dan ƙara dubawa.
Wallahi.
Ƙara dubawa.
Eh, wannan takan zuwa siyayya nan gurin lokaci zuwa lokaci. Har takan ɗan min alkhairi ma. Iya abin da na sani akan ta kenan. Iya abin da na sani akan ta kenan.
'Yar uwata ce ta jini.
Allah sarki.
To kuma sai aka bani wani sako daga gida. Aka ce hannu da hannu zan yi da ita.
Sarki.
Dan Allah dan Annabi, idan ka san inda zan same ta a halin yanzu, da Allah ka gaya min sai na je in same ta.
Ban san inda za ka same ta ba gaskiya. Amma akwai wani ɗan acaɓa da yake kawo ta nan. Wani sa'in in ta gama siyayya ma shi yake mai da ita.
Na zan gan shi?
Za a iya samun shi a junction na 'yan acaɓa. Sunan shi Abdulkadir, Abdulkadir. Eh, sunan shi Abdulkadir.
To ba damuwa. Eh, zan bari in ƙarasa in duba.
To ba damuwa, yana
Eh, in akwai buƙatan wani ƙarin bayani zan iya sake dawowa.
A dan Allah ka dawo ba dan irin ku ana
Ai na san ba za ka ki ba ai.
Eh, to, Allah ya kiyaye.
Ja'iri ba za ka ki ba. Yawa, eh, sai na dawo. Na ce ba? Akwai wanda nake tambaya.
Allah sa na san sa.
Yawwa, sunan shi Abdulkadir, shi ma irin wannan sana'ar naku.
Abdulkadir,
Ina san zaka san shi.
Bas, na san Abdulkadir amma bai zo ba yanzu. Akwai aminin sa Iro. To da na mu ga Iro ne na iya ganin sa Abdulkadir.
Wato da yake sauri nake yi.
Eh.
Ba wani Iro wani waye na zauna a nan ma ai ban san yaushe zai dawo ba.
Gaskiya haka ne, saboda zai iya kaiwa jibi gata ma bai.
Yawwa. To ka gani yanzu dai na san kana da layin shi.
Haka ne ba a
Allah ka dan taimake ni da shi. Akwai wani abu ne mai muhimmanci da za mu tattauna da shi.
Ba wani abu. 07063 kawai 41 31 kawai.
To ba da na gode.
61.
Zan taba shi a waya.
Ba wani abu.
Na gode fa.
Ba wani abu. Yawa, Allah tsare.
Da za ka dan kai ni wani wuri amma tunda dai bari dan yi trekking kwana biyu kafan.
Eh to. Ana jiran wani drum ne.
To ka gani, ka gani.
Ba wani abu.
Yawwa.
Allah da ma.
Yawwa, madalla.
Sai an jima.
Kana ina ne? Akwai magana mai muhimmanci da zan yi da kai. Na zo na karɓi layinka a wurin wani dan uwanku haka. Da Allah ka same ni, ina jiran ka a wurin Kwararrafa siniman nan. Alabashi mun yi magana akwai inda kuma za ka kai ni. A ba wani damuwa ba, ba komai wallahi, kwantar da hankali. Eh, sai ka zo. Yawwa, yawwa. To thank you. Na ne gidan?
Wannan mai jan gate ɗin. A nan nake zuwa in ɗauke ta, kuma a nan nake zuwa in aje ta.
Kuma nan kake dawo da ita?
Nan nake dawo da ita, ga gidan da take shiga nan.
Ka gama aikinka. Na gode.
To, na gode, Allah saka.
Saka. Wannan abu da kai min baka san irin taimako na da kai.
To, na gode.
Yawwa.
Na faɗa kuma ba zan daina faɗa ba. Yawwa, ga kawalci ga munafurci, ga kawalci ga munafurci. Eh, ba za mu daina faɗa ba. Ga kawalci ga Allah ya muku sutura, amma kullum kamar matsiyata ba ku da nutsuwa. Ku ne nan, ku ne nan, ku kai munafurci nan, ku kai can. A yadda muke mu mun gode wa Allah da rufin asirin da ya mana, ba ma kwana da ka, ba ma tashi da ka. Barka da zuwa.
Ke dai ba da ni kake yi.
To ban Allah, banda tsarguwa kawai da ka zuwa ka same ni ina maganganu na, ban san ka ba, ban taba ganin ka ba, kawai sai ka tsargu dan araka yafa, ko kai ma irin su ne dan araka yafa.
Ai gani nai ka daga kuma baka daga murya ba da na kusa da nan.
Ta nan fa ka taho, ni kuma da nan nake, nan haka na kalla ɓangaren sashin Kaduna, nan haka na kalla nake faɗa, kuma ba zan daina faɗa ba. Da gwalgwalan bana mun faɗa babu mu a kashe mu. A?
To ai in ma da ni kake yi ni, to ba ni slippers mana. A'a, to kuma zaka wanke min takalmi baka bani abin da na saka sawuna a ciki ba?
A to ai takalmin naka ne yayi buɗi buɗi yadda ka san da ka san bisa ka fito ne. Ba ga yadda ya buɗi buɗi taka, ko kai ma dan uwana ne a ƙasa kake tafiya baka da abin hawa. Ko da yake yanzu abin hawan ma sai wane da wane, ba kowa ke iya hawa ba, sun ƙara farashin mai. Wannan dalilin ne yasa ni ma na rataye babur ɗina. Wannan babur ɗin da ka gani tun yau wajen shekara 4 da Honorable Habu Rafi ka yi empowerment aka bani shi nake jalabta. Ƙarshe haƙura ne in gaya maka na sai da shi, na zuba kuɗin a ajiyuna, saboda yanzu ina zan iya cacar mai. Ka yi haƙuri fa, na dame ka da surutu, ka ji sai zuba nake ka ce ana kaɗa min gangi ko.
Ai na ga Kai ɗin suda ne kai. Ni dai
Wallahi haka ake gaya min ma a garin mu, alola mai bakin MP3.
Kana ji da abin da ke tafe da ni fa. Ka san wannan yarinyar?
Wannan ai bili ce, ga kyau ga kyauta, ambaliya mai gaba da mai wasa da komarsa. Kai, wannan mutu ne kirki ce, mace ce da muke kusa da kusa ne da ita, yaranta ne ni na halaliya, ina wanke abin da ma ba a iya wanke ni wanke mata nake.
To.
Yan wanduna da bai duk wankewa nake saboda kirkinta ya kai. Ina koshi ina ci in sha a ƙarƙashin wannan matar, mutum na kirki ce.
Ka ce dai baka wasa da sana'a.
A ni ai raba kafa nake yi.
To kana ji?
Saboda ai ba za ka dogara da abu ɗaya ba a wannan ƙasar.
Haka.
Kawalai ma yanzu raba kafa suke yi. Ballantana kai mai sana'ar arziki.
To yanzu tunda ka santa, mutumina tana ina?
Gaskiya yanzu ba ta nan, a ta fita. Sai dai akwai bakonta yana nan, ba inda ya tafi.
Waye bakon nata?
To yana nan wani alallotse yadda ƙasar rodin sata.
Wani baki wuli dan duku suru da shi, ina gaya maka haka ta to da ganin sa ma matacce zuciya ce da shi. Ba shi da komai sai abin da ta kawo ta bashi. Duk ya zo ya tare min guri, ya hana ni rawar gaban hantsi. Dan alherin da take bayarwa ma kyashi yake. Ni ba ban taba ganin mutumin da na tsana a duniya sama da wannan ba. Kai, idan ba na fi tsanar kafirci da shi ba, shege nake. Kai.
To ko ka san sunan shi?
Yo, mutumin da baka damu da shi ba, ba ƙaunarsa kake ba, ina ma zan haddace? Ina ji dai ana cewa wani PB ne ko PC P, wallahi sunan ma ni na kasa riƙiya saboda gaba ɗaya ma ba a gaba na yake ba.
PA kenan.
Shi ƙwarai kuwa shi ne PA take ce masa.
Tabbas PA ne.
Yana nan ba shi wani murɗaɗɗe haka a bankare.
Ai wannan duk abin da ka faɗa ya siffanta da PA.
Irin waɗannan da ka ganin su haramci ta lankwasa su. Da ka ganin su.
To yanzu ya za a yi na ganta?
To gaskiya dai Bili ba ta nan yanzu, kuma idan ta fita sai dai la'asar take da, in ta da la'asar ba ta ƙara zuwa ko nan da can, sai wani washe garin kuma take ƙara fita.
To kana ji, ɗan uwanta ne ni, wai baka ga kama ba? Ai saƙo ne aka bani in zo hannu da hannu in bata. Shi yasa kaga na zo ina neman ta. Muradi na yanzu shine in bata saƙon nan kawai, ina bata saƙon nan ne in tafi tafiya na.
Allah sarki.
Wallahi.
Ka ce da karya da kwari kake kai ma.
Iye, wallahi Allah.
To ai baka ga yan dan uwanta ba ne tuntuni. Ai da kai mun bayani ai.
Amma wannan taimako da ka min, kai ma fa ba zan bakka haka nan ba.
Allah.
Allah. A'a, ai ba zan bakka haka nan ba. To kaga dafi wannan, riƙe nan, riƙe wannan, a'a riƙe su, riƙe su.
Kuɗi ne fa.
Allah Allah.
Kuɗi ka bani fa.
Eh.
To wannan Alhaji ai saboda murna alƙur'an na ji yau ba tsarki malam kwana.
To.
Sai na je gidan su mai shanawa.
Eh.
Yau kwana zan yi ina biki.
Ka ce dai sun ishe ka entertainment waɗannan.
A wannan sun ishe ni Alhaji.
Yawwa.
Sun ishe ko da wani abu kuma da kake buƙata.
A'a, yanzu so nake mu je ciki he ka gwada min inda take.
Alhaji sai ka ce da Allah unguwa takalman ka. Ka ce ba wankin takalma ka ba, ka ce rahoto ka zo ka samu.
Ai dole ne shimfiɗa.
To a banza ma Alhaji karuwa ta ba da kai balle ta ci sadaki. Mu shiga na nuna maka idan kana buƙatar wani zance ma Alhaji, duk wani sirri ko na waye ko na Abakar S Shehu kake zo a unguwar nan ka zo zan gaya maka.
Ai tun da ka fahimci tafiya. Eh. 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 Ba damu.
A ni fa aiki na kenan munafurci a tura min data.
Eh.
A
To yallaɓai, ka ji yadda aka yi na samu dukkanin bayanai da ya dace akan Bili.
Good, hasashe na ina neman ya zama gaskiya. Duk kwatancen da ya yi ya yi kama da Zakari. Bili suna tare da Zakari. Kaga zan zai tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan. Harbe su kawai zan yi.
Ya mutumina? Na Bilin tana ciki?
ya na ganka da wani kuma.
Eh, babanta ne.
Alhaji baka zuwa, an zo lafiya? To san da zuwa Alhaji.
Tana ciki?
Alhaji. Dan Allah Alhaji ka kashe ni wallahi ba wanda tsarki.
A'a. Aka dai. Kamar sun shammace mu fa. Lailas. A'a. To ga wani abu kamar takarda wasiƙa ne. Kifi na kallon ka mai jar koma. Duk abin da nake yi a ankare nake saboda gudun irin wannan ranar. Ka so a kashe ni, amma Allah ya tseratar da ni. To ka saurari dawowa ta kanka, ni da abokin aikina PA Zakari. Za mu yi maka dirar miƙiya, kai da ɗanka Shehu Hutu, mu daidaita ku, mu tarwatsa muku rayuwa. Don haka ku shirya zuwanmu.
Yarinya na magana mai tsoratarwa kana mun dariya.
Kai da ya rubuce yake. Wannan abun bi ne doka gane gashi nan. A rubuce yake. Yalla bai.
Yanzu ba da shaida a kotu da gaskiyar ka maya ka ƙare, ballantana ba ka da gaskiya. Wallahi ni ba za a kai ni kotu ba da shaida ba. Wannan takalman Abakar S Shehu ne, in ya zo ya ɗauka yansa.
A'a, jimana.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wai ina baba yake ne?
Baba ai yana kasuwa. Ka san dai iwar haka ba za ka same shi ba, sai dai inda daddare ka zo. Ya tafi kasuwa. Wai ni Sadiq, su waye suke so su ga bayan ka ne?
Wallahi ni ma mama ban san su ba, ina nan dai ina kan bincike har yanzu.
Ko dai mutanen Audu Maye ne? Ni fa ina zargin su fa.
To wallahi ban tabbatar ba dai tukunna, sai abin da bincike ya yi.
Wannan tsoratarwar da suka yi mana ba zai karyar maka da gwiwa akan yunkurin da kake yi na tabbatar da gaskiya a kansu ba. Saboda haka babu gudu babu ja da baya. Sai dai ma ka ƙara ƙarfin gwiwa. Ni kuma zan taya ka da addu'a ka kare mutuncin kakinka da kuma aikinka.
Insha Allah mama.
Kada ka sauka daga wannan ƙadamin, amma fa sai dai ina so in ja hankalinka. Ka ba a hankali, kada idan ka yi rufe ka manta da hakkin iyalanka.
Insha Allah.
Yawwa, shine kawai.
Insha Allah mama zan kiyaye. Domin yanzu haka ma na sa an ka 'yan sanda wanda za su dinga kula suna sa ido a gidan insha Allah.
Ka ci gaba da aikinka, kar tunanin abin da ya faru ya dakatar da kai. Ka dogara ga Allah, shi zai kare ka, shi zai kare mu da duk wani zalunci da suke da niyan yi a kanmu da al'umma baki ɗaya.
Amma na gode da ƙarfin gwiwan da kuke ƙara mun, kuma insha Allah ba zan taɓa ba ku kunya ba.
Sadiq, ni ko ya jikin Salma ne?
To da sauƙi za mu ce, amma dai cikin ya ɓare wallahi.
Subhanallahi. Ciki ya ɓare?
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, Allah ya maida na aiki. Allah kuma ya ƙara mata lafiya.
Ango, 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 Allah ya sanya alkhairi.
Ya kake guduwa? Ko dai kana tsoron auren ne?
Marwan, ban gane ba, wai me yake faruwa ne?
Kana ji? An fa sa ranar aurenka watan gobe.
Wai tsaya, dan Allah maganan nan da gaske kake yi ko kuma dan Allah dai wasa ne?
Ko ba ka so ne a fasa?
A wallahi ba wai ba na so ba ne kawai dai.
Kun ga, ku tafi ku je ku yi min aiki. Ango!
Ina ita Sadiyar?
Sadiya fa tun da aka gaya mata an sa rana ta gudu ta je ta ɓoye, tun ɗazun ta ƙi fitowa.
Allah sarki, kebi zai riga na aure kenan. To Allah ya tabbatar da alkhairi kuma Allah ya kai mu lokacin.
Marwan, kai kuma me kake jira? Ko babu tsayayya ce?
A akwai kanwar matar mai gida sunanta Sumayya.
To kaga shi kenan ma kawai sai a haɗa da na abokin naka.
Eh, dama muna son sai an gama wa'annan gwagwarmayan siyasan ne na sake ƙirga ƙuri'un nan. Insha Allahu idan Honorable Ɗalibi ya zama gwamnan jihar nan sannan muke son a yi auren.
To, alhamdulillah, mu ma muna nan muna ta addu'a na juyin mulkin nan a sauke Audu Maye.
Wallahi ranke daɗe, yanayin mulkin ne yanzu mutanen kirki sun yi ƙaranci, sai dai addu'a. Ni zan zo na koma saboda ban ga ta zama ba gaskiya. Za mu je mu ci gaba. To shikenan. Na gode.
Kana ji na?
Eh.
Zo mu je.
Ai, amarya, a'a.
Ke lafiya ke zauna ga kin wani wannan? In feffesa miki ne yan mata.
Fesa miki turare? Me haka? A'a.
Kamar ya me haka?
Ya aka yi kika zauna a nan gurin, angon naki gashi can zai tafi, baki je kun gaisa ba.
Don Allah, da gaske?
Wallahi.
Wallahi gashi can shi da abokin shi Marwan za su wuce.
Aisha Allah. Allah sarki.
Allah sarki.
Amma dai ka sanar da Alhaji Maliya magana aurenka ko?
Wallahi gaskiya ni ban sanar da shi ba. Amma mamana ta sanar da shi.
A'a, ta ya za a yi haka? Ya ma za ka yi aure bai sani ba? Ai ba daidai ba ne, ya kamata a ce ka shugabantar da shi, ka ɗaura shi cikin magana auren nan.
To ai tun farko mamana ita ce komai na, ita ke riƙe da ni, ita ke kula da ni. Me yasa sai yanzu da na zo aure na zan sako shi a ciki? A ni ba zan sako shi a ciki ba, na buƙatar sa wallahi.
To shikenan, ba matsala, ni zan wuce.
Marwan, ai kafa na kafanka, duk inda zaka je yau fa tare za mu tafi, ni ba zan zauna a nan ba yau.
Mu je, mu je.
A'a.
Ta yi kyau.
Umma?
Am, Kabiru.
Kaya ne haka?
Wallahi kaga na je na ɗan siyo wa'annan atamfofin. Ka ɗan duba ka gani inda abin da kake ɗan buƙata a ƙaro sai a ƙara. Ko? Ka dai gan su.
Amma kaya sun yi kyau Umma, amma ni yanzu kin san ni damuwa na shine ko da aka ce wallahi Sadiya ta koma ƙauye, ni shine duk abin ni wallahi bai mun daɗi ba ni kan.
To ai Kabiru, dole ne ta koma gida tun da biki ya zo. Su ma su je su ɗan yi nasu shirye-shiryen. Ka san hidiman biki yana da yawa.
To in dai haka ne Umma, gaskiya ni kan gobe za ni je in ganta gaskiya.
To ba damuwa, goben idan ka je sai kai mata magana inda abin da take so sai ta faɗi, saboda ita ma a bata haƙinta.
Eh haka ne, to ba damuwa, amma dai yake ita kin san tafi son saka atamfuna, sun fi mata kyau.
To Kabiru, ai ga suna an kwaso, in ma za a ƙaro sai a ƙaro.
To shikenan.
Yawwa, in za ka tafi ka ɗauki mota na ka tafi da shi saboda samun sauƙi.
Umma, a bar maganar motar nan kawai. Gara dai in hau a caɓa ko kuma ɗan samu ɗan a daidaita ya kai ni kawai, saboda cacan man nan Umma yana yawa wallahi.
Mm Kabiru, ban cika son kana hawa a caɓan nan ba saboda hatsari. Allah dai ya kyauta.
Umma, insha Allah Allah ma zai kare.
Na sani, na sani, amma dai ka bi magana na dai ka ɗauki mota. To yanzu dai kai me kake shiryawa?
A Umma, ai shirye-shirye yana hannun su Marwan ai da Shehu da Sadiq. Ai sun ce kawai ni babu ruwana, ni nawa ido kawai.
A masha Allah, alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya rabbi.
A'a, Hajiya ku ne?
Mu ne, Dad yana nan ko?
A kun yi sa'a ko yanzu nan bai daɗe da dawa ba.
To, mu je.
Na mota.
Kai da Allah ba ni wuri, haba, ina ruwanka da mota.
Allah ya sa da yau ba turi.
Manyan baki ne yau da mu a gidan haka.
Point of correction. Manyan baki kuma. Masu gida ne suka zo suka tarar da baki a cikin gida. Sweetheart, zo mu tafi.
Normal. Ka'idi, ina motar kuma? Ka ɗauki Hajiya Yusra kana yawo da ita a rana. Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Wannan ba Allah ya gaji. A gajiye yake. Wallahi, ta ƙare mai. Ba abin da ya rage mai illa takama da kwalin PhD. Da jiji da kai, girman kai na banza da wofi. Bai da ko sisi bai da shi.
Na ji daɗin wannan al'amari sosai. Gaba tsakaninku ba abu ba ne da zai wa kowa daɗi a rayuwa. Amma tun da Allah ya haɗa zamantakewa tare, dole a yi haƙuri da juna.
Wannan gaskiya ne Hajiya, insha Allahu kuma ya riga da ya ƙare kuma ya wuce.
Me ka zo yi a gidana? Ka tashi ka fita, bana so in ƙara ganin ka. Ba tun da kai baka gaji arziki ba. Ke kuma tun da ya ka ɗauki miji ya fi uba, ki koma wajensa ki je ki zauna. Na haƙura da ke, na cire ki daga cikin 'ya'yana.
Subhanallah, haba Alhaji, ai bai kamata ka faɗi haka ba. Kamata ya ka saurare su ka ji abin da ya kawo su tukunna.
Me zan saurara saboda ban da rashin kunya da reni daga gare shi?
Alhaji, ba fa abin da ya kawo shi ba kenan. Ka ba shi dama ko kai masa uzuri ya gaya maka dalili.
Dad, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mana. Ka tsaya ka saurari dakta da abin da ya kawo shi, please, dan Allah.
Alhaji, ka yi haƙuri, abubuwa da yawa sun faru a baya wanda har ya sa na manta matsayinka a wajen matata, na kuma manta matsayinka a wajena. Na yi kurakure da yawa wanda yarinta da ƙuruciya ya sa na dinga yin abun da har ya wuce gona da iri a gare ka. Kai mahaifi ne ga matata kuma mahaifi ne a gare ni. A wannan gaba nake so da Allah a yi haƙuri da duk abubuwan da suka faru a baya, a yafe mana. Insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba.
Na ji daɗin jin wannan magana daga bakinka. Ni dama duk abin da nake ina yin shi ne don ga 'yata ta ji daɗi. Kuma duk abin da na wa 'yata a gidan miji, na san kai ma za ka ɗanɗana. Amma ba na nufin raina maka ba ne, rashin fahimta ne kawai da baka yi ba.
Haka ne Alhaji, a yi haƙuri. Ni kuma zafin da na yi, na yi shi ne domin in nuna maka cewa ni mai kishin matata ne, kuma wanda zan iya kare ta, zan kuma iya riƙe gidana ba tare da na nemi tallafi daga gurin wani ba.
Ai duk abin da na baka ba maula kai mun ba. Kyautatawa ce kawai tun da 'yata kake aure. Kare mutuncin 'yata da gidan mijinta ai wajibi ne a gare ni.
Haka ne, ka yi haƙuri da rashin fahimtar ka da na yi a baya.
Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Bari in kawo muku abinci ku ci kafin ku tafi, tun daga ruwa ma na ga an kawo maka ko sha baka yi ba.
Ba komai Hajiya, ai ba sai an kawo komai ba. Muna da wuraren zuwa da yawa.
To amma dai da kun ci wani abu a gidan nan kafin ku tafi.
Insha Allah ai wani lokaci za mu ci. Baby, mu tafi ko?
Mun tafi.
Allah muku alheri.
Amin.
Darasi, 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 darasi.
To ga idi. Da kai ne.
Eh.
A ɗan sahu ya kawo ta fa. Wallahi a daidaita ya kawo ta, ba ga ta zauna a takure ba.
Safwan, a me kuka zo? Da ƙafa kuka zo?
Dadi, mota tana gida babu mai ne, shine muka taho a daidaita sahu.
A to ba damuwa, bari direba na ya kai ku.
A'a, babu komai daɗi.
Ka karɓa, in ka je sai ka sa mai.
Da ka karɓa Safwan.
A motar naka.
Da ka karɓa tun da shi ya baka.
Ba komai, mun gode sosai.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya albarka, to Allah ya tsare ku. Allah ya muku albarka.
Ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na.
Da yake amsa na ce ko zan ajiye maka.
Hajiya, yaron nan har yanzu bai canja ba.
A'a. Dan fa canjawa ba zai canja ba, kai dai kawai kai haƙuri mu riƙe shi a yadda ya zo mana. Ni babban jin daɗi na ma da ya zo ya baka haƙuri kuka yi sulhu, na fi kowa farin ciki.
Haka ne. Kaka ƙara min haka. Akan kuɗi zan iya saɓawa da kowa ya ka sani.
Ba damuwa.
Mu je.
Ka rinƙa fita harkar ƴaƴana, kar ka rinƙa haɗa su da ubansu.
Darasi, darasi, darasi.
Kai, ya kamata in koma in ba so kuke raka ku har ƙauyen kuwa.
A'a, to ai hira tamu da kai ne ta yi daɗi. Yasa ba masu mamala.
Ka san me zai faru ne? Wai me zai hana ka raka mu ƙauyen namu? Idan ka raka mu zuwa gobe mu ma sai mu dawo da kai.
Wa alaikum salam.
Na gajiya. Ya gida?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Kuna lafiya?
Ya maman taka?
Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Na gajiya.
Ya maman taka?
Lafiya kalau, sai godiya.
Yawwa, sannu.
Yawwa, sannu.
To ku ƙarasa, zan yi rakiya ne kafin dawo.
To ba damuwa.
Hamza, waye wannan a wajenka?
Kabiru kenan, shine zai auri ƙanwata Sadiya.
Ƙanwaka? Tab, lalle kuwa. Nasiru, ka gane shi?
Na san shi mana. Ba shi ne Kebi wanda muka zauna a ƙauye ba?
Ƙwarai kuwa.
Na gane shi.
Tab, Farin sani ma kuwa.
Sani kai. Farin sani muka mai.
To Allah kyauta.
Amin amin.
Abin mamaki, daga zuwa ko aikawa ban yi a kira ki ba, ban ma kwalla miki kira ba, kawai sai ki fito.
In ji waye? Tun ɗazu na zuba ido na kasa kunne in ga ta inda zaka bullo. Ai ko ina jin ƙaran mashin na san kai kaɗai ne, shi yasa na fito. To ya hanya?
Lafiya kalau.
Ka sha nisa ko?
To ai kin san an ce garin masoyi ba shi da nisa ko a ina ne. Gaskiya kwana biyu na yi missing ɗinki sosai fa Allah.
Ni ma haka.
Allah. Tun da aka saka ranar nan gaba ɗaya wallahi ganin ki yayi min tsada. Sai ina ganin anya ba wani ɗan makarkashi yadda ake min ana so a hana ni ke kuwa.
Wani kalan makarkashiya? Wallahi ba haka ba ne. Ka san cewa fa Hajiya ce fa ta ce in dawo saboda shirye-shiryen auren mu. In ba haka ba ni in ta ni ne fa a banni a cikin gari ko da in dinga kallon ka kullum ina jin daɗi.
Kai, gaskiya haka ne wallahi. Ina wuni baba?
Lafiya kalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Sannu sannu. Yawa.
Sannu baba.
Kin sani ko? Wallahi duk lokacin da na ga babanku ko na ga yaya Hamza ko, gaba ɗaya sai kunya ta dinga kama ni. Sai ki ga na fara inda inda gaba ɗaya ina rikicewa wallahi.
Ai ko yaya Hamza bai daɗe ma da fita ba. Ya je raka abokan shi da suka kawo mai ziyara daga ƙauyen makwabtanmu. Da kun haɗu.
To ai inda yaya Hamza ne ai mun haɗu da shi a hanya ma. Wallahi kin ga ko ni Allah ko ni na zaƙu wallahi ranar nan ta zo. Allah kuwa ai abin nan kowa ma ya huta Allah kuwa.
Caɓeja. Ni kuma ka ga fa in ta ni ne.
Eh.
Bai fi a ƙara irin shekara ɗayan nan ba. Abin ba zai damu ba.
Ijan wallahi ba gaskiya wannan magana kike faɗa ba, inda gaske ne ki rantse mu je ki rantse.
A'a, me yayi zafi kuma? Ga gaskiya ga rantsuwa, ai sai abin ya mun yawa.
To yanzu dai ba wannan ba ma. Dama Hajiya ta ce idan na zo in tambaye ki ki faɗi irin kayayyakin da kike so a siya miki na biki.
Ni fa bani da zaɓi. Duk wanda ka ga ya maka ni ma ya mun. Tunda kai za a sakawa.
Allah kina da gaskiya. Wannan zancen naki haka ne gaskiya, amma fa barin ɓoye miki ba, na zaƙwa ya abin nan kawai a huta, ni na gaji da zama haka wallahi.
Kai, Ni matsala ta kana da sauri wallahi.
Ba sauri ba ne, haka abin yake wallahi. Wallahi haka abu wani ya ce mun ai sai an saka rana in abin ya zo zaka ga kana ta.
To ya ni bana ji.
A'a, kina ji.
Baba, saura kaɗan mu faɗa ramin kura, amma ka saurari abin da abokan nan na za su faɗa maka.
Baba, wannan mutumin da ya zo wajen yarka sunansa Kebi. Ina wani abin da ya taɓa faruwa a ƙauyenmu a kwanakin baya na wani da ya zo ya ɗauki baban abokinsa saboda ya kai shi wajen tsafi.
Kwarai kuwa, ba shi ne wanda har sai da matasan ƙauye suka yi hoɓɓasa wajen ƙoƙarin ƙwato mahaifin abokinsa ba? Shi ne aka ce wasu ma da suke biye da shi har da bindigogi ko?
Kwarai.
To ai wannan matsalar ba matsala ce da za a manta da shi nan kusa ba ne. Domin wannan gagarumin matsala ne wanda ba za a manta da shi ba.
Kwarai kuwa. Ai baba, a cikinsu ma sai da muka kashe mutum ɗaya kafin suka ji tsoro suka gudu.
Kuma wai an ce a birni uwar goyon shi ya bayar saboda san abin duniya.
Wannan ba wai ba ne. Uwar goyon shi a birni ya ba da ita a wajen tsafi.
Amma Allah ya tsine ma irin waɗannan yara.
Amin, amin baba.
Ai da haihuwar irin waɗannan yara gara ma ba a haife su ba. Allah ya mana tsari da irin su.
Amin baba.
To baba, wannan wanda ya ba da uwar goyon nashi ya so ya ba da baban abokin shi ba kowa ba ne face wannan Kabirin da ya zo neman auren kanwata Sadiya.
Kabirin?
Tabbas ya zo ne ku bashi yarku ya kai ta gidan tsafi ko kuma gidan yankan kai.
Amma fa baba, har yanzu kuna da sauran dama da za ku dakatar da shi saboda kar ya shigo ya muku illa.
Yanzu haka na kira samarin ƙauyen nan don su zo mu yi mushi hukuncin da ya dace da shi.
Gaskiya yana cin ƙasa ya ci shuɗi, kanwata ta fi ƙarfin shi wallahi.
Ai da rayuwar irin waɗannan mutanen gara ma a ce sun mutu. Bari ku ga me zan matakin da zan ɗauka.
Ai duk abin da kike so a rayuwar nan babu abin da zan yi miki ba.
Ni kuma ka san me yake burge ni? Kowane dinga ganin ka kana murmushi ko da yaushe.
Allah. Ai ni kuma duk abin da kike tattare da shi ni burge ni yake. Kuma menene?
Ƙarya kake ɗan yankan kai. Wallahi kan ƴata yafi ƙarfinka.
Baba, wai me yake faruwa ne?
Shi wannan ɗin da yake gani shi ne wanda ya ba da uwar goyensa akan neman duniya. Sannan shi ne wanda ya ba da abokin baban abokinsa duk dan neman duniya, sai da matasan ƙauye suka yi tashi da ƙyar suka ceto rayuwarsa. Shi ne yanzu ni ma ka zo mun tasilar aure, wato in baka ƴata ka je ka ɗauka ka kai ma masu yankan kai. To wallahi ƙarya kake, ƴata ta fi ƙarfinka. Idan kana ba da kawo kan ƴaƴan mutane ka je can, amma ba kan ƴata ba.
A'a baba, a'a Kabiru, ƙarya suke maka, ƙazafi ne ko? Kabiru, ka yi magana mana ka ansa ni. Ba gaskiya ba ne Kabiru ko? Kabiru, gaskiya ne abin da suke faɗa?
Dakata, ina za ka je? Ai billahi lazi ba inda za ka, sai ka girbi abin da ka shuka don ubanka.
Kabiru! Kabiru!
Dawo, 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 dawo.
Na shiga uku. Kabiru!
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Rayuwar nan na ga darasi, kai mai kyau ko kuma akasi, wata rana za ka ga darasi, darasi, darasi. Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kin ji na ga darasi. Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kun ga na ga darasi. Darasi,